Mu assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda ya ce, "Ina za ki saka min kayana?" Salma ta ce, "Ga akwatuna nan an kwashe kaya an saka a sai wancan babbar ce kaɗai da kayan da suka min yawa a ciki." Ya ce, "Wani kaya ne ta min yawa?" Ya kalli akwatin cikin zolaya ya ce, "Ɗauko." Ta ce, "Ba zan iya ba, ran nan ma Anti Badi'a ta ce ta sako da ita." A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima Ke Mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya ce, "In ɗaga kiki ɗauko?" Ta ja baya, "Ba zan iya ba." Ya sauke akwatin akan gado, ya zauna a bakin gado ya buɗe, kayan ciki ne ya gani. Ya murmushi tare da ɗaga wata riga ciki ya ce, "Yanzu wannan ta miki yawa?" Ta sa tafin hannunta ta rufe fuska. Ya ce, "To wannan fa?" Ta buɗe ta gani. Da sauri ta juya baya. Ya ce, "Cire in gwada miki in tabbatar." Ta waiwayo ta zara ido cikin mamaki. Ta ce, "Haba dai." Ya ɗaura fuska, "Ina wasa da ke kenan?" Idanunta suka yi raurau alamun kuka. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri yaya." Tamkar ya dariya amma sai ya dake. Ya ce, "Ban isa ba kenan ko?" Ta fara buga ƙafa tana faɗin, "Yayi, don Allah ka yi haƙuri ka ji." Yadda take yin abun ya burge shi don shi mutum ne mai son shagwaɓa. Ya tura akwatin gefe ya hau gadon gaba ɗaya ya miƙe ƙafa. "Zan ƙirga uku, idan baki gwada ba duk abin da ya biyo baya babu ruwana." Ta ce, "Yaya, babu kyau. Malaminmu ya ce babu kyau, haramun ne."
Shatima ya ɗaura fuska tamkar gaske ya ce, "Shi malamin naku har miji da mata ya ce miki?" Ta shiru. Ya ce, "Ɗaya." Da sauri ta cire ɗankwali ta jefar a ƙasa. Tana kuka ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Biyu." Ta ce, "Wayyo, don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Ina cewa uku zan taso." Ta ce, "To ba ni wannan ɗin." Ya wurga mata. Ta ɗauki kayan. Dariyar shi ta kasa ruƙuwa sakamakon siket ɗin da ta sa a jikinta, ta kuma ɗaure da ɗan kwali a ƙugunta. Alamun ya mata yawa sosai. Ya dariya har da hawaye. Ita kuma tana ta ɗan kuka, jikinta kuma yana ta ɓari. Ya ce, "Salma, wannan siket ɗin fa da kika ɗaure ƙugu da igiya?" Cikin kuka ta ce, "Ya min yawa ne kuma bani da wani." Yadda ta yi maganar ya sake bashi dariya, a ranta kuwa cewa take, "Mugu kawai. Dole ka min dariya." Ya ce, "To kwance wannan maɗaurin." Ta ce, "Idan na kwance zai faɗi fa yaya." Ya ce, "Kin juya baya kina min magana, bana jin me kike faɗi. Bari in zo in juyo da ke." Ta ce, "Yi haƙuri, Allah zan juyo." Ya ce, "To juyo." Ta juyo, fuskarta ya kalla sharkaf da hawaye. Idanunta a rintse, hannuwanta a maƙale. Ya tashi ya tafi a sannu, bata ji zuwan shi ba. Ta tsuguna da sauri tare da faɗin, "Na shiga uku na." Ya dariya sosai sannan ya shige ban ɗakin ta tare da faɗin, "Ki zo ki yi arwalla mai sallah irin ta ma'aurata." Katan katan na ruwa da lemun roba. Ya buɗe shinkafar ya dariya ya ce, "Ai ni bana cin shinkafa haka tsura, babu wani ɗan ganye, ba wake, ba komai. Kuma ina zan kai wannan abincin? Kin ɗauki kula irin ta can ƙasan saiti babbar ciki kin shaƙi." Ya sa cokali ya ɗan tona, ƙamshinta sun haɗu da warin lalacewar, ga wani ƙauri. Ya ce, "Salma, ai wannan ma ya lalace, sannan kuma gashi yana ƙauri." Ya dube ta, "Baki iya girki ba ko?" Ta ce, "Ni dai ban san irin naku ba, amma a gida ni nake yi mana." Ya ce, "Ɗan kaɗan za ki riƙa dafawa, kar ki la'akari da yawan na gidanku. Fita da wannan ki aje, da safe ki zubar, kin ga kin yi ta'adi, zubar da abinci ba shi da kyau." Ta ce, "Zan bar shi a buɗe, da safe sai in ɗinɗima in ci, da rana ma in ci." Ya zaro ido, "Wa ya faɗa miki ana barin abin da za a ci ya kwana a buɗe? Ba a faɗa miki ba manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da rufe abincinmu da na sha idan dare ya yi, sannan kuma mu kashe fitilunmu? Ranar fa na ji kina cewa ba kya iya bacci sai a haske." Ta ce, "Iya." Ce, "To da ma kin daina, dan ba shi da fa'ida. Mai da ki zo mu ci wannan." Duk da ƙamshin ya ishe ta, amma ba ta jin za ta ci wannan kaza ta mugunta. Ya ciro cinya ya ce, "Buɗe baki." Ta tuno da zancen waccan wata ƙawarta ta amarya, inda ta ce har ba a baki zaki ga ana baki nama. Cikin sauri Salma ta girgiza kai, "Na ƙoshi. Bari dai in ci dankalin nan da ƙwai." Ya tausasa murya cikin sigar lallashi, "Kin san mahimmancin kazan nan kuwa?" Gaban Salma ya sake faɗuwa, a ranta ta ce, "Na sani sarai, ta zalunci ce." Ya sake maimaita tambayar, ta ce a'a. Ya ce, "Kowace amarya ana kawo mata a darenta na farko, daren da take alfahari da shi, kuma dole ne ta ci." Ta ce, "To idan bata ci ba me zai faru?" Ya kai bakin shi ya gutsira sannan ya ce, "Idan bata ci ba angonta zai ji haushi, kuma za ta haɗu da fushin Allah."
Ta shiru a ranta ta ce, kai, ana cewa aure hutu ne, gaskiya babu wani hutu a cikinsa. Ta dube shi, to idan ta roƙi mijin ya yafe mata, ta kuma roƙi Allah. Ya ce za su yafe mata amma mijin zai rage santa. A ranta ta ce, ashe dai ina da mafita. Ya ma daina suna ba ma rage su ba gaba ɗaya. Ta ɗauki kwan ta ce, ni ga abin da zan ci. Ya ce, kenan ba za ki ci kazar ba? Ta ce, ka yafe min, zan roƙi Allah shi ma ya yafe min. Ya dariya har ya kusa ƙwarewa. Ta buɗe ruwa da sauri ta miƙa mishi, sai da ya sha sannan ya ce, ke ba amarya ba ce yau. Ta ce, idan dai dan wannan kazar ne na ji. Ya ɗaura fuska, oke dama kuna irin hiran nan mace tana tona sirrin gidan mijinta. Ya nuna ta da yatsa, fuskar sha ɗaura tam. Ko da wasa na jikin ba da labarin abin da ke tsakanina da ke ko maganar da muka yi, sai na ɓata miki rai, kina ji na? Ta ce, wallahi ni ina jin kunyar faɗi ma. Ya ce, to ci gazar ki ko? Ta ɗaga kai, ya ɗauki wani yanki ya ce, buɗe baki. Ta amsa. Ya ce, ko kefa kina ta wani ɓoye-ɓoye. Ta rufe fuska da hannunta ɗaya. Ya ce, yanzu me da me kike so a nan ɗakin? Kin ga sauran suna da TV da firij. Ke ko hita ɗin nan ita kanta kina buƙata. Ta ce, ni dai idan so na ne kawai a bar komai a sa ni a boko da islamiyya. Ya ce, to shikenan, amma zan sai miki kettle na dafa ruwan zafi don ki riƙa tashi da wuri kina haɗa min ko da ti ne. Kar in yi latti gurin aiki. Ke ma idan kin soma zuwa makaranta kin ga za ki je ki shirya da wuri. Ta ce, to yaya? Ya ce, ba za ki daina ce min yaya ba wai? Ta ce, ni ban san da abin da zan kira ka ba. Ya murmushi, shi kenan. Shi ma na ɗaga miki ƙafa zuwa nan gaba. Ki gama ci ki je ki wanke baki. Sai ki kwanta don ki tashi da wuri ki min abin da ya kamata don kar in yi latti ko? Ta ce, to yaya, sannan hankalinta ya kwanta. Shi ko falo ya koma yana cewa, na biye miki, ina da aikin yi. Ya ciro laptop ɗin shi ya shiga aikin shi. Tabbas Salma ta burge shi domin tana idar da sallar asubahi. Ya ga ta nufi kicin ta kunna risho domin shi akan doguwar kujera ya kwanciyar shi bayan ya gama aikinsa. Har zai shiga ciki sai kuma ya tunanin kada ta tsorata da shi idan ta farka. Bare ya sa ta ta kashe wuta. Ta ce, da ruwan zafi zai yi wanka? Ya ce, ai bayan akwai na'ura mai ɗumama ruwa. Ta ce ita bata sani ba. Ya ce, zo ki gani. Ya nuna mata inda za ta kunna ruwan ya dahu da kuma inda za ta murɗa ya zo. Ta ta al'ajabi har ma ta masa tambayar da ta ba shi dariya. Wai ba za a iya ɗiban ruwan ba a haɗa shayi? Ya dariya sosai sannan ya ce, amma ina kika taɓa ganin an sha ruwan bayi? Ita ma ta dariya. Ta nuna na'urar da ake tsarki da ita. Ta ce, wai wannan menene amfaninta? Ya ce, to kin ga dai wannan ruwan zafin shi an yi shi ne saboda idan baka buƙatar ruwan sanyi ko kuma lokacin sanyi. Shi kuma wannan na tsarki ne idan ka gama bayan gida ko fitsari, kin ga ba a buƙatar buta. Ta saki dariya. Ka san ni wanka nake yi da shi a gona? Ya ce, wanka? Ta ce, na zata wancan na saman da na gan shi da faɗi na manya ne, sannan wannan kuma na yara, shine na ce ni yarinya ce. Ta nuna jerin sabulan wankanta da ke saman kwamin wankanta, ta ce, kaga waɗancan ko Anti Badi'atu ta jera min su, sannan ta nuna min amfanin su. Ya ce, to banda wannan me kike son sani? Ta ce shi kenan. Ya ce, to zo ki taimaka min in yi wanka. Ta fita da sauri tare da faɗin, sai ka fito. Ya yi kyau cikin ƙananan kaya da ya saka. Ya ce, ya kika gani? Lokacin da take aje masa kayan shayi ta sake kallon shi, kayi kyau sosai yaya, dama kai mai kyau ne. Ya ɗauki flax ɗin ya tsiyaye ruwan zafin a kofi ya ce, sai dai sona ne da ba kya yi ko? Te dariya, ni ai ba zan iya sani ba. Ya ce, na ce ki nemo yadda ake so da menene shi kan shi san, amma kin kiya. Ta ce, ban san ina zan nemo ba. Ya ce, shi ma na ɗaga miki ƙafa zuwa nan gaba. Ta buɗe biredin sannan ta buɗe robar Blue Band. In shafa maka? Ya ce, a'a, ko kina son in yi ƙato? Cikin dariya ta ce, i mana. Ya ce, saboda me? Ta ce, saboda ba na son a ce kaya aure kuma ka rame. Ya ce, ashe wani lokaci kina da hankali? Ta ce, au, dama ni mahaukaciya ce kenan. Ya ce, a'a ban ce ba, sai dai ke yarinya ce, bebi ce ke. Za ta yi magana ya ce, ke ki dinga cin wannan ɗin ko ke ma kya yi ƙatuwa.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki.
Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.